Tun dai da sanyin safiyar Laraban nan ne dai tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa babbar kotun tarayya da ke nan Kano tsinke a cikin wani al'amari da ba shi da maraba da wujiga-wujiga, a inda ya nemi kotun da ta yi amfani da ƙarfin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bata wajen dakatar da hukumar nan mai alamar mikiya ta EFCC da duka wani abu da ya shafi bincike ko kuma ƙara tono wancan al'amari na faifan bidiyon dala a cikin wasu takaddun bayanai da aka gabatar a kotun, wanda kuma filin ƙwaryar ƙira ya gane wa idansa. Tsohon kwamishinan shari'a na jihar Kano, wanda kuma ke zama madugun lauyoyin tsohon gwamnan, ya roƙi kotun cewar suna fata za ta taka wa waccan hukuma ta EFCC birki daga azarbabin yin duk wani yunkuri domin dai dawo da wancan batu da aka gano gwamnan yana totse daloli a aljihun malin malin. To sai dai har wa yau a wani kwafi na takaddun na nuni da cewar an kai wa hukumar ta EFCC takaddun ne a ranar 5 ga watan Yuli, saɓanin gabatar da takaddun a kotu ranar 23 ga watan Maris ɗin da ya gabata. Abin saurare lokaci ranar da kotun za ta sanya domin dai fara sauraron wannan roƙo na tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, a inda yake neman kotun da ta dakatar da hukumar EFCC daga duk wani yunkuri domin dai dawo da wancan batu wanda a wajen tsohon gwamnan tuni ya yi dogon suman da mutuwa kaɗai ya rage masa. Kazalika a cikin waɗancan takardu da lauyoyin gwamnan suka gabatar a kotun da ta janye takardun gayyatar da ta aike wa da babban sakatare na hukumar Subeb na jihar Kano a wancan lokaci, sai kuma daraktan kuɗi a waccan hukuma da ke kula da makarantun firamare ta jihar Kano wato Subeb, sai kuma babban akanta janar a zamanin tsohon gwamnan na Kano Abdullahi Umar Ganduje, domin dai su zo gaban waccan hukuma su yi bayani akan dai abin da ya shafi faifan bidiyon na dala mai lamba CB karan tsaye 1598/B021, mai ɗauke da sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sunan ɗan jaridan nan Jafar Jafar. Kazalika lauyoyin sun kuma roƙi kotun cewa suna fata za ta yi umarni da dakatar da ita waccan hukuma ko su kansu ko kuma wakilansu ko kuma wasu da sunansu daga duk wani yunkuri na taɓa da kuma gayyatar tsohon gwamnan ko kuma waɗanda suka shafe shi a batun faifan bidiyon na dala, domin kuwa abin da suka kira dawo da wancan lamari tamkar kwance musu zani a kasuwa ne. Idan dai za a iya tunawa, jaridar Daily Nigerian ce ta wallafa fayafayen bidiyon a cikin shekarar 2018, a inda ta zargi tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da lankafe kuɗaɗen samfurin dalar Amurka a aljihun malin malin na abin da suka yi zargin waskiya ce da gwamnan ke karɓa daga hannun 'yan kwangila. Zarge-zargen da tun a wancan lokaci tsohon gwamnan da makarrabansa suka musanta. To sai dai tun bayan shigowar sabon gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf har ya zuwa yanzu dai ba a ji wani motsi da sabon gwamnan ya yi akan al'amarin ba. Lamarin da ya sanya ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da kuma ƙungiyoyin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ke ta kiraye-kirayen cewa ya zama tilas hukumar ta EFCC da kuma gwamnatin Kano ta yi wani abu a kai domin dai tabbatar da sahihanci ko kuma aka san haka akan waɗancan zarge-zarge. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyar nan da ke yaƙi da rashawa da kuma tabbatar da shugabanci na gari ta rubuta takardar nema ƙarƙashin sashin nan da ya ba da ikon kowane ɗan ƙasa da ya nemi bayani a wata hukumar gwamnati na shekarar 2011, da cewa suna fata kwamishinan shari'a na jihar Kano zai bayar ya kuma fito da kundin bincike na kundin shari'an nan da kuma zarge-zargen binciken da 'yan sanda suka yi akan ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar Tudun Wada da Doguwa Alasan Ado Doguwa, na zargin banka wuta da kuma ƙone wasu 'ya'yan jam'iyyar NNPP da rayukansu. Kazalika takardar neman mai ɗauke da kwanan watan 14 ga watan Yunin wannan shekara ta bayyana cewar ƙarƙashin wancan kundi dai suna buƙatar ganin bayanan zarge-zargen da aka yi wa shi Doguwa na harbi da bindiga ta wasu jami'an da aka aika domin dai tabbatar da lafiyarsa. To sai dai wannan na zuwa ne ƙasa da wata guda bayan da tsohuwar gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Umar Ganduje tun a wancan lokaci ke bayyana cewar ta wanke ɗan majalisar daga zarge-zargen da ake masa, domin kuwa a abin da suka kira bayanan da 'yan sanda suka bayar ba a iya gamsar da su cewar Alasan ɗin ne ya aikata zarge-zargen da ake masa ba.